Yanzu akwai wani mai arziki da Allah ya masa rasuwa, shi abin da yake yi, duk yaron da ya kai aure sai fili, sai ya gina masa gida, sai ya bashi. To wasu ya sai musu filayen ba a fara ginin ba, wasu kuma ya fara ginin bai ƙarasa ba, wasu kuma ya gama ginin. To yana rasuwa sai kawai iyayen matan da su 'ya'yansu ba a ma sai musu filin ba, da waɗanda an sai musu filin ba a gina ba, da waɗanda an fara ginin ba a ƙarasa ba, da kuma waɗanda an gama, kawai suka tada hayaniya cewa lalle kafin a raba gado duk waɗanda aka sai musu filaye sai su ma an nemi filaye daidai irin wannan ragowar su ma a sai musu. Sannan wanda ba a ƙarasa musu gini ba sai an gama, wanda ba a gina ba kuma a gina, abin da ya raguwa sai a raba gado. Amma yanzu aka raba gado wancan yana da gida, to suna gan aka yi haka ba a yi daidai ba. To wannan lamari kaga ashe kenan dole iyaye, tunda ana samun irin wannan matsala. Gashi yanzu shi watakila ya ɗauka Allah zai masa tsawon rai, kuma waɗanda ya bawa masu buƙata ne, sun isa aure, suna buƙatan gidan da za su zauna, waɗancan kuma jarirai ne, wani a goye. So ya bai zai tunanin cewa wancan jaririn yadda aka ba wannan babban gida a ba wannan jaririn ba. Shi kuma wannan babban watakila zai ga watakila da shi ma ake neman kuɗin. Ya za a ce dan an gina masa gida sai an gina jariri? Wanda za mu yi bayanin a wannan cewa waɗanda suke shaggala 'ya'yansu, ma'ana suke sa su aiki a cikin kasuwancinsu ko a cikin dukiyarsu, ya kamata su ware musu haƙƙinsu tun suna da rai.
a cikin kasuwanci Kamar albashi kenan ma?
Yawwa, albashi Ko wani percentage.
ko kuma wani percentage.
Don abin da ke kawo zaluncin manya ga ƙanana ɗin, wani zai ga da shi aka nemi kuɗi, da shi aka tara kuɗi, kuma yanzu an ce da shi da jariri haƙƙinsu ɗaya.
aka tara kuɗin,
Wanda yake goye yake shan nono, da shi duk daidai za a ba su.
Bai san hawa bai san sauka ba.
Gado baya duba shekaru, ba a bambanta shi wajen shekaru. To kaga wannan, idan uba ya wa yara waɗannan gatan, to waɗanda suke samun ko suke shan wahala tare da shi, aiki suke masa, yana biyan su haƙƙinsu, gashi a rubuce an yarjejeniya, na baka kuɗi ka juya, ko kana min aiki a kasuwa an samu riba kana da kaza, ko kuma ya ware masa nasa ya bashi jari amma kuma rance, kai ƙoƙari ka damun da kuɗi na. To kaga a nan duk ba za a zarge shi ba, don ya sa shi aiki ya biya shi, shi ma nan bai isa ya aikin da za a biya shi ba ne. To sai ka ga babba ya tara kuɗi ya sha wahala, watakila ma shine ginshiƙin neman kuɗin, uban kullum yana gida ko yana masallaci ko yana asibiti ko yana huta a gida, ɗan shi yake neman kuɗin, kuma ya gama tara kuɗi, yanzu an ce kuma a zo a kawo kuɗi ga baki ɗaya, a zo abin da zai samu shi jariri zai samu. So wannan in mutum ba tsoron Allah yake shi da danna zuciya ba, ba zai iya yarda da wannan tsarin ba. To kaga daga nan ma yara za su koyi adalci. Haka duk abin da mutum zai yi ya tuntuɓa ya ji a cikin babin adalci mai hukuncin wannan. Akwai wanda yake ba 'ya'yansa miliyan 25 biyar in suka isa aure ba su miliyan 20. Sai su yara masu ƙananan 'ya'ya suka ce su ma fa gaskiya sai an ware wannan kuɗin ko da a akawun ne a saka 'ya'yansu.
Saboda tsaro.
Saboda abu biyu. Na farko, suna ga kafin waɗancan su girma sun auna shekarun yaran da shekarun mahaifin cewa zai iya mutuwa kafin lokacin. Sannan ga waɗannan sun samu kuɗi, wataƙila kuma za ka ga manyan mafi yawa 'yan mace ɗaya ne ko biyu. Tunda su aka fara haihuwa suka girma.
Suka girma, na'am.
Wataƙila an ƙaro ta biyu, 'ya'yanta shekarunsu ba za su kai wannan ba, haka ta uku, ta ƙarshe sai ka ga ita ce mai ƙanana. To sai ka ga wannan tana ga cewa kullum alherin yana ta tafiya ne ɓangare guda. Wannan kuma ɗabi'a su ce, ba za ka iya raba su da wannan ɗabi'a ba. Tana nan da ranka ana maka hukuncin ka mutu, kowa nawa zai samu, kowa nawa zai ɗauka da sauransu.
Inna lillahi wa inna
To rashin fayyacewa da rashin tantancewa a nan sai yara su koyi rashin adalci, ko su ga cewa babansu shine azzalumi na farko da ya musu rashin adalci.
Kenan malam, idan mutum zai irin wannan kyaututtukan ya kamata ya tara yaran ya musu bayanin cewa wannan ga yadda tsarin yake, ga matsayin shi, Buƙata ne wannan, bukatan shi ne
ga yadda tsarin yake. Wani kuma yana gina kyautarsa ne akan biyayya, waye yake masa biyayya, waye baya masa biyayya. Wani kuma yakan gina ne akan ƙoƙari, waye ƙoƙari ya samu kaza, waye bai ƙoƙari ba. Wani kuma yakan gina ne akan waye ke min aiki, waye baya min aiki. Wani kuma yakan gina akan waye ke karatu, waye baya karatu. Wani yakan gina akan waye babba, waye ƙarami. Wani ma akan jinsi yake ginawa, su waye maza, su waye mata. Sai ga yafi wa mazan kyauta, yana ga ai matan kama a ɗakin mazan su suke.
Masa.
Bai san cewa mace ta fi tausayi a nan ba, tunda ɗakin miji ba ɗakin ta ba ne.
Gaskiya ne.
Musamman yanzu da za ga mutane sai an yi shekaru da mace sai kuma.